To masu kallon mu, a gurguje dai da fatan an kwana lafiya kuma an wuni lafiya. Dama dai mun gaya muku yau dai wato mun baro yankin ƙasar Arewa muna kudu. Muna wato jihar Oyo a ƙaramar hukuma, wato babbar ƙaramar hukuma ta Ibadan ta birnin wato jihar Oyon, masu kallon mu, a wato yankin Akinyele. To a gurguje dai kun ga dambatawar da aka yi na wa'annan matasan dambe da suke wannan gidan dambe na arena na Young Traditional Boxers Association of Nigeria ƙarƙashin jagorancin wato Aminu Goji. To a gurguje kun ga dai dambata wanda aka yi da irin su wato Bahagon 'Yan Mage da irin su Sojan Yalo Ɗan Suru da dai su wato Aljanin Autan Mamman yake da wane ne da kuma har ma cafe aka yi farko. Masu kallon mu, a gurguje ga mu da wato tare da Alhaji Nasiru Jega, mai ruwa da tsaki na ɓangaren Gurma da kenan na wannan yanki da ke wato jihar Oyo a garin Ibadan a cikin Akinyele. Za ku ji magana da za mu yi daga bakinsa. Alhaji Nasiru, da fatan mun same ku lafiya. Sai ka buɗe murya, Alhaji Nasiru, don masu kallon mu su saura da jos su ji abin da kake faɗa. To sai ka wa masu kallon mu na saman duniya sallama kuma kai musu godiya kuma ku gaisa da su, kai musu fatan alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. An kallon mu da na Gurma da na kudu na arewa. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa.
Na'am.
Ina wa kowa fatan alkhairi.
To alhamdulillah. To a gurguje Alhaji Nasiru, duk da dai baka san za mu ritsa ka ba, mu ɗan yi magana da kai. Alhaji Nasiru, kowa ya san kai ɗan Gurma ne.
Gaskiya ne.
Dama akwai kudu, akwai Jamus wanda mu can arewa ake cewa arewa, amma asalin sunan dama Jamus ne. Akwai kuma wato Gurmaɗo wanda ake ce musu Gurmaɗa.
Gaskiya ne.
Alhaji Nasiru, aƙalla ka kai shekara nawa kana kallon dambe?
Gaskiya a karanci zan iya kai shekara irin 18 haka ina kallon dambe.
Tun lokacin suwa kenan?
Tun lokacin su
Sai ka buɗe murya, mai gida Alhaji Nasiru.
Tun lokacin su Bahagon Dutsen Mari.
Na'am.
Ina kallon dambe lokacin Bahagon Dutsen Mari ma bai daɗe yana dambe ba.
A lokacin?
Eh. Su Cindo, sannan su Cindo suna riƙon jikka. Tun lokacin ina kallon dambe.
Na'am.
Amma har yanzu ban taɓa canza ra'ayi ba.
To lokacin Jamus ce ta ya lokacin Gurmaɗa ce ta ma koko a'a dama a yankin Gurmaɗa kake?
Dama ni yankin Gurmaɗa nake.
A can yankin ƙasar su?
Eh.
Wane gari kenan, Alhaji Nasiru?
Ina Jega.
Ok, garin Jega, eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Tun lokacin su dutsen su na Dutsen Mari kenan suna ma ya kace suna riƙe jaka.
Wai wallahi. Tun lokacin nake kallon dambe.
To yanzu
Tun lokacin da nake kallon dambe, tun lokacin da Gurmaɗa da Jamus ba ma haɗe suke ba, ma rabe suke, suna haɗe wuri guda.
A lokacin?
Eh. San farkon abin da sanadin a raba damben Gurmaɗa da Jamus da kudu. Lokacin a nan Bodija shine sanadin.
Ina ne Bodija?
Bodija nan cikin garin Ibadan.
Ok, tun lokacin kenan.
Lokacin ma ba nan.
Lokacin babu nan a Kinyela?
Ba Kinyele kwata kwata ba a Kinyele.
Ba a ma ƙirƙire ta ba ko a'a?
Ba Amma babu ma wanda ya zauna a Kinyele.
A lokacin?
Eh, dan ba wanda ya san mana a Kinyele.
To lokacin to wato a can aka raba Jamus ɗin da
Lokacin, eh. Lokacin su Alhaji Manu. Lokacin su Alhaji Manu su ne ƙungiyar dambe.
Su Alhaji Manu.
Eh.
To lokacin su ne wato su suke jan ragamar.
Su ne jagoran, shi ne jagoran dambe, shi ne wanda fara kawo dambe a nan Ibadan.
A nan Ibadan gaba ɗaya.
Eh, Alhaji Manu.
To Alhaji Manu.
Eh.
To shi dama shi kuma shi dama a nan yankin Ibadan ɗin yake ko?
Shi asalinsa shi kuma Bakude ne.
Kuma?
Eh, saboda ɗan ƙasa ne.
Shi ɗan yanki, shi wato haifafen Ibadan ne.
Haifafen Ibadan ne.
To kuma shi ɗan kudu ne lokacin.
Ɗan kudu ne.
To haka kuke gwamawa da shi ku ta cakusawa.
Haka muke da shi.
In an zo gidan dambe ai ta bugawa sai an fita kuma a haɗe.
An yi ta sannan A koma tare.
Eh, na'am. To lokacin da ka zo, ya haƙuri Alhaji Nasir, lokacin da ka zo ya shi ba tun bai gane cewar kai ɗan Gurmaɗa ba ne har ya gane ko?
Har ya gane cewa ni ɗan Gurmaɗa ne ba.
To lokacin to ya Alhaji Nasiru, lokacin baka, to kenan kana nufin baka kalli lokacin babu su Ali Zuma su?
Su Ali Zuma ai lokacin su suna zuwa nan ne ga su Garba Taka Lafiya, su Mamman Dan Sai na duka lokacin suna nan wurin.
Suna damban ne lokacin?
Dukkan kowan suna dambe wallahi. Ni ido Allah ya gwada min kowanne na san damban sa tun suna dambe a Sokoto, damben kofi wanda aka samu su na wafe.
Na ji.
Tun a wannan lokacin ina kallon dambe.
To, tun wannan lokacin.
Eh.
To.
A sa a wani lokacin da Mamman Dan Sani da Garba Lafiya suka yi dambe, suka yi ragas, shine damben su na farko wanda suka yi dambe wanda suka yi ragas.
A ina kenan, a wani gari aka yi?
A Sokoto.
Gaskiya ne. A garin Sokoto.
Eh.
To damben su na biyu fa?
Damben su na biyu suka zo nan ne ga an haɗa su damben koyi ne. Aka zo aka yi dambe yau ba kisa. Washe gari aka ƙara yi ba kisa. Sannan waye wannan Jahuru?
Jafaru Kura.
Eh, da shi da wannan Aminu.
Wani Aminu kenan?
Aminu Tambuwal.
To, Aminu Tambuwal. Eh, na gan shi a Sokoto kuwa.
Kaga yawwa suka zo suka yi wannan damben.
Gaskiya ne. Shi ma Jafaru, oke, sun yi dambe da Aminu Tambuwal.
Sun yi dambe da Aminu Tambuwal.
Shi Aminu Tambuwal to Jamus ne ko
Jamus ne.
To, sun yi dambe a Ibadan shi ma.
Sun yi dambe a Ibadan.
Na'am. To bayan an yi damben ne aka yi wannan damben babu ya wanda aka yi.
Ana damben Sokoto kuma ana dambe na Ibadan.
Naji.
Sannan wasu suke za su iya tasowa su dawo nan ne. To a lokacin da aka sake koma sai aka raba damben.
Na'am.
Shine lokacin suka dawo nan sai aka raba damben.
To. Watan bacin sun yi wannan ragas din a Sokoto.
Eh. Eh.
Ba su ƙara yin damba ba kenan.
Suka dambe sai suka dawo nan Ibadan.
Sai suka dawo, to a nan sun yi?
Sun yi dambe.
Ta yi kisa to Nasiru?
Ta yi kisa.
Wa aka kashe?
Garba shi ya kashe wannan sayan nan.
To kenan wato bayan sun baro Sokoto suka da Ibadan a nan garin Ibadan.
Dan a lokacin da aka yi wannan damben Sokoto, lokacin da suka yi wannan ragadin, kowansu bai san ya kashe wani ba.
A Sokoton.
Eh, shi Garba tashin da aka riƙa shi tashi sai ce a zagayo da Mamman, shi kuma mai sai ya ƙoƙari a zagayo da Garba.
Ya junansu.
Eh.
To bacin to amma sai da aka zo Ibadan tun yanan ta yi kisa.
To tun wannan lokacin damben su sai da suka yi dambe da Garba, sai damben su ya kisa.
Na'am.
Amma wannan ragadin shine wanda kawai Garba ne sai ya taɓa faɗuwa akan Mamman Dan Sayin nan.
Bayan shi bai taɓa faɗuwa ba.
Gaskiya ban taɓa gani ba.
To amma
Shi kuma lokacin Jahuru yana son shi dambe da Mamman da wannan da Garba Taka Lafiya.
da Taka Lafiya ko
Shi kuma yana ganin kamar yaro ne, shi kuma yana ganin lokacin kamar lokacin shi bai kai lokacin zai dambe da shi ba.
Shi Taka Lafiya.
Sai an haɗa su dambe, shi dai ba zai kama shi, ba zai zo ya kama shi Jahuru ba zai zo ya kama Garba Taka Lafiya ba. Shi kuma Garba Taka Lafiya ba zai ce ma ɗara hannunka mai dambe ba.
Saboda shi Taka Lafiya kenan yana ganin kamar yaro.
Yana gaban shi.
To an yi damban, sun taɓa yin damban shi da Jafaru?
Gaskiya ni dai a gabana ba taɓa yi ba. A gabana ba taɓa yi ba.
Na'am. To Malam Nasiru Jega, mai ruwa da tsaki na ɓangaren Gurmaɗa na wato ƙasar yankin ƙasar Ogun a garin Ibadan a Akinyele. A gurguje, an ce damban Taka Lafiya da Mamman Ɗan San Inna kowa ya kashe kowa.
Kowa ya kashe wani.
Bayan an yi ragas ɗin nan an ce ai sun yi damba, amma dai ba mu ya ba mu san garin da suka yi ba.
Sokoto aka yi wannan damben.
Bayan a'a, wannan na ragas kenan.
Eh.
Damban da shi Taka Lafiya ya kashe Mamman ba mu san garin da aka yi ba sai yanzu.
A Sokoton ma ya bige shi. A Sokoton ma ya bige shi, banda wannan ragadin a Sokoton ma ya ƙara ya bige shi.
Shi Taka Lafiya?
Eh, ya bige shi.
Kaga damban kenan.
Ni Allah ya gwada mun damban. Kuma Eh.
Duka damban biyu.
Kowane Allah ya gwada mu a gabana aka yi.
To shi Mamman Ɗan Sa'in da ke ne ya bai taɓa kashe Taka Lafiya?
Gaskiya in dai maganan waya kashe shi ne haka.
Eh.
Allah bai taɓa gwada mu ya kashe shi.
Kuma baka taɓa jin labari?
Ban taɓa ji ba in dai ba wannan ragadin ba. Ka san sai ai ka san akwai wani dambe da suka yi wanda wannan ɗora yake zagaya yake cewa mai turare.
Eh, cikin waƙa.
Eh, yake cewa An kai shi Ba a gane ciwo ne ba.
Ya Taka Lafiya. An kai shi asibiti. Eh.
Ba a gane ciwo ne ba.
Eh.
To shi tsakanin su dama suna wannan wasan tsakanin su.
Okay, suna wasa.
Musabbabin wannan damben shi a dalilin wannan wakan.
To.
Yana izuwa inda wannan ya zo ya same shi har cikin ɗakin mata zai zo ya same shi.
Shi mai turare.
Eh, shi Garba zai zo ya same shi.
Okay.
Amma sun zama a wato ba san juna kenan.
Eh. Wato to kenan garin su ma ɗaya kenan.
Ba gari ɗaya ba ne. Illa dai ka san soyayya ta rayuwa ko Allah na ya haɗa ka da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To masu kallon mu, a gurguje dai kun ji yadda muka zanta da shi wannan bawan Allah Alhaji Nasiru Jega, wanda yake da ruwa da tsaki a wato ɓangaren wato Gurmaɗawan dambe na yankin wato Nan yankin kudu, ko kuma in ce muku South South zan ce muku da turanci, ko kuma me zan ce muku dai, amma dai kun gane yankin wato garin Ibadan a jihar Oyo. Kun ji dai yadda muke ta zazzantawa da shi game da wato sharhi na ɓangaren dambe, tunda dai mun shigo yankin kuɗin. To Alhaji Nasiru Jega, a cikin madambatan nan naka na ɓangaren Gurumada, akwai wanda aka taɓa kashewa wanda har yanzu in ka tuno kake jin wani abu?
Ba suna da yawa wanda aka waƙa.
A'a, ai ba mamaki akwai wanda ya fi.
Suna da yawa.
To kamar wanne kake yawan tunawa?
Babu kisan da na ji zahi. Har yanzu ba zan manta da wannan kisan ba.
Eh, sai ka ɗan buɗe murya.
Kisan da Musa yawa Samoli.
Musan Alƙanin Bello ko wani Musa?
Musa dai, Musa Bakude.
Ok, Musa?
Eh.
Ok, wanda ya wasu moli. To yanzu wannan da ma akalla yau da yin shi za a kai wani lokaci?
Sai kai kusan shekara 6 ko 7.
A nan gidan aka yi shi?
Eh. Amma ba zan taɓa manta da wannan damben ba.
To saboda me ba za ka manta? Munin zane ya sa ba za ka manta?
Ai kisan ne ta yi muni. Sai wadda Bahagon Ramadan yawa wannan Bahagon Cindo, wanda ka san da gare ta ita gaba ɗaya ma ya riga ya mutu.
Shi?
Eh, Bahagon Cindon ba.
Eh, Bahagon Cindo, gaskiya ne.
Shi wannan da gare ta ma kaga ai shi ma wannan sanadin. Amma kaga ai ko shi ba a san ran shi ba, saboda shi kai ne ya san hakan za ta faru ba zai yi wannan abu ba.
Gaskiya ne Alhaji Nasiru. Dama wannan damban muna yankin arewa ana ta sharhi a kansa, wasu su faɗi wata magana, wasu su faɗa.
Ita rayuwa
Sai gashi kai ma da kanka ka zo kan maudu'in.
Yawwa, a wannan lokacin shi wannan yaron ko da wannan damben ko babu wannan damben ba Eh, ba zai tsallake wannan ranan ba.
Shi Bahagon Cindo.
Saboda akwai wani abun da ya mu wanda tunanina shi ya ga wannan abun a rayuwar shi kamun hakan ta faru.
Shi Bahagon Cindon.
Eh.
Allah dai ya nuna mai kamar wani
Allah ya nuna mai wannan abubuwan.
To kamar me ya nuna maka Alhaji Nasiru?
Ya zo ya same ni ina zaune. Sai ce ina abokan shi, saboda su Bahagon Umaru, su Shagon Jango, su a lokacin akwai yan dambe gidan nan sosai.
Sai ka buɗe murya.
Wasu sunan su ma ba zan iya gane sunan su ba.
Na'am.
Amma suna da yawa. Sai zo same su. Ya ce ku zo mu yi hoto saboda domin tarihi ko na ban kwana.
Allahu akbar. In ji Bahagon Cinda.
Eh, a wannan ranar Juma'a.
Allahu akbar.
Kaga dole in ce ma ko da wannan ko ba da wannan ba zai wuce wannan ranar ba.
Wannan gaskiya ne.
Sai ya je a gidan wanka. Zai yi dambe, zai je gidan wanka ya wanka. Sai ya sake dawo ce kai ni ba zan yi yadda ba, saboda yana da amini wanda yake so a rayuwar shi ba kamar Bahagon Umaru.
Shi Bahagon Cindo.
Eh, shi Bahagon Cindo ba.
Allah.
Shi mai aboki na ka zo mu je mu yi hoto saboda ko na wuce ai kana iya in ka duba za ka iya tunani.
In ji shi Bahagon Cindo.
Shi Bahagon Cindo.
Allahu akbar.
Kaga kenan shi ya ga waɗannan abubuwan suna tafiya a rayuwar shi. Ya ga abubuwan suna tafiya amma ba zai iya faɗa ba tunda ba shi yake yi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma kaga lokacin shi yaro ne bai zai san wani abu ba. Kuma a yanda yake zuwa gidan dambe, ya zo gidan dambe, kamun kai abokin dambensa ka ɗaura hannun shi, shi zai iya ɗaura hannunsa sai dai ya jira ka. Sai ya ɗaura hannun shi ya kwance, sai ya ɗaura hannun shi ya kwance, sai ya ɗaura hannun shi ya kwance. Sai na kira shi ce mai wai kai damben nan yau ya kake jin shi? Ya ce mai gida ni ka san ina da zuciya yi. Ba na son a ce ba zan yi ba. Amma damben ba na jin shi a rayuwata yau.
In ji shi.
Eh, sai ce to kaga abin nan tunda ba dole ba ne kana iya bari. Ya ce mai gida ina bakin cikin a tashe ni a gidan dambe a ce in yi dambe in ce ba zan yi ba.
In ji shi Bahagon Cindo.
Eh, na ce to Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya ba shi.
Allahu akbar.
A lokacin suka yi wannan damben da shi da Bahagon Ramadan. Lokacin Bahagon Ramadan ya bugu biyu. Shi kansa bai tunanin ya mutu a wannan lokacin ba.
Dama suna yin damben ne ko ranar suka fara?
Suna dambe. Suna dambe.
To.
Tun kamun su zo ne suna dambe, kowa na iya kashe kowa a harkan dambe.
Na'am.
Saboda kowa ta buge kowa.
Dama.
Amma, eh, sai da suka zo suka yi wannan damben. Shi kai ne ya riga ya suma, irin kasa wani in ya ka suma zai iya ƙara ma wani kuma zai iya ƙyale ka.
Eh, yana ganin kamar ya za ka iya cinyewa.
Eh, to an riga lokacin an riga an yi an wuce wannan wurin, ya riga ya bugi sau biyu yana dukan shi a zuciya.
A zuciyarsa ne.
Eh.
Allah.
Zuciya ta riga ta fashe.
Allah.
Kamun ya faɗi sai ƙarasa hannu da ke shi. Ya faɗi. An zo an ɗauko shi ana riƙa riƙa da shi, ana riƙa riƙa da shi. Ina zuwa na dafa shi haka. To kaga ba zai yiwu a cikin nan gidan damben nan ce wannan yaron lokacin shi yayi ba zan iya faɗa ba. Sai dai muka ɗauke shi kawai aka yi asibiti da shi.
A lokacin.
Eh.
Kafin ma a je, to kafin a je ya rasu ko kuwa?
Ko da aka ɗauko shi baya da rai.
Allahu akbar.
Amma a wannan yaron shi kai ne bai san wani abu, bai san bai da rai.
Shi ma Bahagon Ramadan.
Bai sani ba. Kuma ba da san ran shi wannan abun ba. A zuciyar shi ba zai iya in a zuciyar shi ba zai iya wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Tunda abokin wasan shi.
Saboda abokin shi zai iya zuwa ya ce mai wani in abin nan ba za ka iya ba mu bari.
In ji shi Bahagon Ramadan ɗin yana iya gaya mai haka.
Eh, zai iya gaya mai haka. To kaga kuma idan yana ganin zai ɗauke shi da wani abu, kaga ba zai faɗa mai haka ba.
Wannan gaskiya ne.
Shi bai ɗauke shi abokin gaba ba.
Wannan gaskiya ne. To a gurguje dai masu kallon mu da sauraron mu na sama duniya, har yanzu dai muna tare da wato shi Alhaji Nasiru Jega, wanda yake da ruwa da tsaki a ɓangaren gurmaɗawan dambe na ƙasar Najeriya, na wato yankin ƙasar Ogun, a wato garin Ibadan a cikin Akinyele, gidan damben wato Alhaji Aminu Goje. Kun dai ji irin zantuttukan da muke ta yi da shi masu kallon mu. To Alhaji Nasiru Jega, muna kan maudu'in kisan da ba za ka taɓa mantawa ba.
Kai na faɗa ma wannan kisa.
Ka faɗi wannan kisa. To akwai kisan da wani yaron ka yi wanda shi kuma ba za ka taɓa manta da shi ba, in kan tuno shi kake ɗan jin daɗi ko wani abu?
Suna da yawa waɗannan kisoshi.
To gaya mana kamar uku daga ciki, duk da dai lokaci yana hararen mu.
Haka ne, amma dai
Sai ka buɗe murya, Alhaji Nasiru Jega. Yawwa.
Kisan da Shagon Jango yawa aljani, kasa lokacin ya zo nan ne ga ya ce babu kowa.
Ina ya zo?
Nan ya zo.
Nan a kin nan gidan damban.
Ya ce ba kowa.
In ji wa shi wa?
Aljani.
Aljanin?
Aljani Bahagon Nasarawa.
Auke, aljanin Bahagon Nasarawa.
Eh. Ya zo ya ce ba kowa a gidan nan.
Ya ɗaga hannu ya ce babu kowa.
Kuma a wannan lokacin gaskiya ne, saboda ba mai ime shi.
A lokacin.
Eh, kuma ba ime ba, ka san inda duk mutum ya riga ya fi kawai, kaga bayan da za ka yi da shi.
Gaskiya ne. To su lokacin su Shagon Jangon suna gidan ke?
Lokacin ba su zo ba.
To.
Ana irin wannan washe gari kawai sai Allah ya kawo su, shi kai ne bai san da ta wasu.
Kawai sai ga su sun dara A garin Akinyele.
Sai ga sun zo. Eh, gari ya zo, ran da ya zo ya bige shi, gari yawa ya ƙara bige shi.
Kisa biyu ya mai kenan.
Eh.
Yau da gobe.
Eh, kaga wannan dole ne ma in ji daɗi a rayuwa.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, Alhaji Nasiru Jega.
Saboda a wannan lokacin na ji zafi, kuma daga baya kuma na ji farin ciki, kaga dole in ji zafi.
Eh, ai da Ai dama dan ba ta gaji wannan.
Yawwa.
Haka take.
Yawwa.
To sai wani kisa kuma? Dan tunano, Alhaji Nasiru Jega.
Sai kisan aljani, aljanin Kyallu.
Aljanin Kyallu?
Eh. Da shi ma wannan kisan.
Shi da waye?
Da shi da wannan Suka yi waye ne?
Dan tunano.
Shi da Dogon Bodin ga sun yi wannan damben.
Dogon Bodinga.
Eh.
Shi ma a nan gidan?
Shi ma a nan gidan.
To.
Shi ma a gabana sai da mai kisa 10 jere da juna.
Kisa nawa?
Kisa 10 ya mai jere da juna a gabana.
Wannan kisa shi duk suna lissafa akan ka har yanzu?
Suna lissafi a kaina.
To sai wanda kisa kuma, Alhaji Nasiru Jega, ka faɗi biyu. Eh.
Kaga duk kuma ina jin, duk ina jin abin nan ɗinsu.
Eh, kisa 10 a jere.
Jere da juna.
Shi kuma Shagon Jango yau Bahagon Nasarawa kisa biyu yau da gobe, duk ka riƙe su. To sai wanda kisa, Alhaji Nasiru Jega, ɗan tunano. Yawwa.
A wasu ba zai yi tunawa
A ɗan tunano dai, saura uku. To masu kallon mu, har yanzu dai muna tare dai da Alhaji Nasiru Jega, wato mai ruwa da tsaki na ɓangaren gurmaɗawan damba na ƙasar Najeriya a garin Ogun, a wato a jihar Ogun a garin Ibadan. To Alhaji Nasiru, masu kallon mu suna sauraron ka. Sai wani kisa?
Na manta da wasu kisoshi gaskiya. Ba zan iya
To a gurguje masu kallon mu, a gurguje masu kallon mu, a gurguje masu kallon mu, kuma aikin gafara, ina so in ce muku Oyo, ce muku nake Ogun, eh, wato a jihar Oyo. Alhaji Nasiru Jega, gashi dai lokaci yana hararen mu kuma ba mu gama zantawa da kai ba. Na so mu ɗauki lokaci da kai, amma ai tomorrow is another day, in ji Bature.
Gaskiya ne.
To masu kallon mu, Alhaji Yahaya Ibnu Yusuf Kash Ankari, uban Amir da Amira, da irin su mai girma Talban Minannata, da irin su Alhaji Abubakar Kalambaina da Alhaji Jabiru Sada, sarkin yaƙin Gurmaɗawa na ƙasar Najeriya, kuma sarkin yaƙin ciyaman na ƙasar Najeriya na Gurmaɗa, da irin su Garkuwa, da irin su wato mai girma sarkin yamma DPO Kan Giwa, da irin su Dr. Alhaji Babangida na Gurmaɗa, ciyaman na Gurmaɗa na jihar Katsina, na taɓo da irin su sauran jihohi, kuma aikin gafara lokaci ba zai bayar ba, irin su Yusuf Yalo, su Agago, su Aminu, ga su nan dai barkatai, irin su in na tsallaka irin wato ƙetare, irin su Alhajin kowa da kowa na ƙasar Saudiya, da irin su Hajiya Madina sarauniyar Gurmaɗa ta Afirka gaba ɗaya, da ire-iren su wato masu kallon mu, ku dai mun aikin gafara, da sauran Gurmaɗawa na damban na duniya gaba baki ɗaya, masoya da Gurmaɗa da kudu da Jamus. Kun dai ji yadda muka zanta da Alhaji Nasiru Jega, mai ruwa da tsaki na wato ɓangaren Gurmaɗa na yankin jihar Ogun kenan. Sai ku saurare mu kuma a wani karin, masu kallon mu. Alai Nasiru Jega, sai ka masu kallon mu fatan alkhairi da kuma godiya, za mu rufe.
Ina wa kowa fatan alkhairi, da kudu da Jamus, na kudu da na arewa, kowa da kowa yana mai.
To musamman kuma na ina, musamman na ya, sai kuma musamman nawa ka fi yi wa fatan alkhairi?
Kudu da arewa, inda nake aina nake, ka san inda nake nan nake, ko ba haka ba?
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, na kudu da Jamus, ko ina ina gaida kowa, ban ƙyale kowa.
To masu kallon mu, a gurguje kun ji yadda muka yi da wato Alhaji Nasiru Jega kenan, mai ruwa da tsaki na ɓangaren Gurmaɗa. Sai kuma a kare na biyu, mun gode, Alhaji Nasiru Jega.